الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ne ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan biyar shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehun malami Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama.
Amin.
Allah kuma ya sa ya huta, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina bitasaddi wato lida'awatil mursalina wa aqibati zalika. Wato hanyoyi na mujrimai masu fito na fito da da'awar manzanni da yadda daga ƙarshe take kayawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 87.
Na'am.
Wanda suke da littafi a hannunsu su duba a shafi na wato ɗari nawa 270. A satin da ya gabata mun tsaya cewa cikin hanyoyin da suke bi su wa'innan mujirman, malam ya kawo hanyoyi guda ɗaya. Ta farko shine wato at-ta'jizu, ƙoƙarin gajiyar da annabawa da neman abin da suke ganin kamar ba zai yi ba. Idan wannan hanyar bata ba su abin da suke so ba, sai su koma shine inkarul bayyinatil wadihat. Abinda annabawan suka zo da shi wanda yake fili a bayyane, sai su Musa wannan abin, sai su ƙaryata shi. Idan wannan hanyar bata yi ba, tunda an zo da abin da ba zai ƙaryato ba, istijalul azabi, da sai an dinga kallon annabi ana ce mai inda Allah ne ya aiko ka da gaske, in ba a yi imani da kai ba bala'i zai faru. To idan Allah ya isa ya turo azaba mana, haka suke yi. In wannan hanyar bata ba su fa'ida ba, shine malam ya ce daga cikin cewa Allah ya gaggauto da azaba har da maganan ita kanta alkiyama Allah ya kawo ta yanzu yanzu. Idan wannan hanyar bata ba su fa'ida ba, to sai su koma al-uslubur rabi. Hanya ta huɗu shine al'amru bi tardi du'afa. Sai ya ce to za a ba annabi, amma kuma ka san mu a matsayin mu na manya ba fa zai yi ba mu zo mu tattare da ya ibadiyal ladina amanu. Yawwa, in kana so a zo a yi addinin inda gaske ne ma Allah ya aiko ka, to a sa mana lokacin mu daban, nasu daban, sai mu zo. Amma a zo a ce mu zo su zo, to wannan kuma ba zai yi ba. Yasa na sha faɗa muku, na ce muku talauci yana da advantage, yana da disadvantage. Yanzu ku duba ku gani.
Na'am.
Masallacin nan yanzu waye ya kwanta akan kayan? To ka dawo hatta ta fuska waɗanda za su bi karatun alabi, je ka duba ka gani da waye da waye yake da kaya. So galibin waɗanda ba su da kuɗi, Allah subhanahu wata'ala yakan ba su damar da za su zo su ba Allah. To wani in kaga an ƙyale shi haka, ƙyale shi, ai Allah hakimu ne, ai ya fi kowa sanin abin da ya dace da kowa. Ina fata an fahimta. Ya fi kowa sanin abin da ya dace da kowa, ya fi kowa sanin abin da ya dace da kowa, shi Allah subhanahu wata'ala. Da aka yi zamanto maka ce ka bi Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, tun da Allah ke turo annabawa har zuwa na ƙarshe, wanda suke minƙewa su rigima da annabawan manyan gari ne, masu kuɗi ko masu mulki.
Ba haka ba ne? Akabira mujrimi ha Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ce. Da haka ma Allah madaukakin sarki yake cewa ma wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mi, idan muna nufin mu hallaka wani gari sai mu umarci manyan garin sai mu ce su ba Allah, maimakon su ba Allah fa fasa fiha, sai su ma Allah tawaye. Da haka fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Wannan ita ce hanya ta biyu da ta huɗu da suke bi. Qala ta'ala, Allah ya faɗa hakiyan yana mai kauto qaulal mala'i min qaumi fir'auna, wato maganar manya daga cikin mutanen ainihin wato fir'auna. Kaga nan an ce al mala'u ko? To galibin itlaqin Qur'ani in kaga yayi maganar mala'u to manyan gari kenan, ko kuwa manya wanda suka tara kaya masu mulki a hannunsu, to su ne. To ka bi dukkan Qur'ani zaka ga duk inda Allah ya ce maka qalal mala'u, to ka duba ga suwayi mala'un nan. Qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin. Kaga wani annabin ma haka manyan gari za su kalle sai kai wani irin wawa ne. Kaga ƙarshen zagi mai daraja lamba ta ɗaya ya ɗan iskan gari lamba ta ɗaya ya kalli mai daraja lamba ta ɗaya yana magana ce wai kai wani irin wawa ne da Allah. Haka fa ake yi fa. Inna naraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al-kadhibi, muna zaton kai maƙaryaci ne. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladina stud'ifu liman amana minhum. Ka gani ba wanda suka yi imani sai manyan gari sai ma masu ronin ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih, yanzu kuna ganin cewa Annabi Salihu da gaske Allah ne ya aiko shi. Qalu sai su inna bima ursila bihi mu'minun, abin da aka yi imani da shi wallahi muka mun yarda Allah ne ya aiko shi. To su kan sai su ce ina qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib. Manya sai ce wallahi sai mun kore ka ya kai Shu'aibu, walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna, da wanda suka yi ima ko kuma ku dawo kan hanyar da muke kai. Qala Allah sai ya ce, sai Annabi Shu'aibu ya ce awalakum na karihi, ko da ko ba ma san abin da ake kai sai kun dawo da mu ta hanyar ƙarfin bala'i. To haka zaka ga qalal mala'u, manya sun ce, manya sun ce. An fahimta yi? To shi yasa kakka damu kanka, walaysa bid darura, bai zama dole ba duk wanda ka gan shi babba a duniya kuma babba ne a lahira. A'a, ba haka abin yake ba. Kaga qalu sun ce anu'minu laka, yanzu ma gaggasa ka, wattaba'aka al-arzalun, sannan mu bi wa'annan mutanen wa'anda suke ainihin wato kaskantattu. Kaga nan cikin suratul shu'ara ne ko? To kwatankwacin kuma abin da suka faɗa ma annabi Nuhu kenan a cikin suratul Hud. Sun faɗa mai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi ya ce ya kira su, abin da suka faɗa mai daga cikin dalilan cewa ba za su ainihin wato yi imani da shi ba, saboda me? Saboda ai ku da ma kuka ce addinin kuke bi, to mun ji, faɗa mana yanzu wace falala kuke da shi akan mu, mu da muka ƙi yin addinin. Abin da suka faɗa ma annabi Nuhu kenan. Kaga fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mislana. To ai ba kai ba kowa ba ne, kai fa mutum ne kamar mu ba. Wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna. Ba waɗanda suke binka ba fa kowa ba ne a cikin mu ba, kaskantacce cikin mu ne fa, badiyar ra'ayi. Wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhullukum kadhib. A da kuka ce kuna to fa nuna mana wata falala kuke da shi akan mu, muna maganin kai makaryata ne ku. Kaga sai ba su amsa ya ce qala ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, ba ku gani ba, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in ina kan hujja daga wajen Allah wacce ke nuna cewa shi ya aiko ni, wa atani rahmatan min indihi, ya kuma bani rahama ta annabta daga gurin sa, fa ummiyat alaikum, aka makautar da ku kuka kasa bin wannan abu, anulzimukumuha wa antum laha karihun. Shin yanzu dole ne dama sai na lizimta muku kun bi abin da na zo da shi daga wajen Allah, alhalin kuna bin wannan, kuna kin wannan abu? Sannan ya ce musu ya qawmi la as'alukum alaihi mala, Da na zo ban ce wani ku ya bani wani abu ba. In ajri illa ala Allah. Ladan yana wajen wa? Sannan wa ma ana bi taridil ladina amanu. Ni ba zan iya koran wa'annan masu imanin ba saboda sun sa sharadi sun ce a kore su. Yasa nake ce muku, duk wanda harkar Allah ta haɗa ku da shi, duk ƙanƙanta sarƙe shi, in dai harkar Allah ce ta dame ka, shine wa? Shine naka. Innahum mulaqu rabbihim, za su haɗu da wa? Da Allah. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ina ganin ku mutane ne waɗanda kuke ainihin wato jahilai. Sannan ya ce musu wa ya qawma man yansuruni min Allah in tarattuhum. Dala wai zai kawo mun agaji daga wajen Allah in na kore su, tunda kaga su so suke sai an yi me? Sai an kore su, tunda su ba su da kuɗi mafi yawanci, ya ibadiyal ladina amanu. Sannan ya ce musu afala tadhakkaru. Sannan ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ni ban ce muku dama a guri na taska Allah take ba, ballantana in ce kowa zai arziki. Wala a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malakun wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum lan yu'tihum Allahu khaira. Ba zan faɗa wanda kullun idanunku kallon suke kaskantattun mutane ne, cewa a haka suke, yadda suke kuma haka Allah zai ba su, Allah ba zai kawo musu wani mai ba alheri ba. Allahu a'lam bima fi anfusihim inni idhal lamina adh-dhalimin. Abinda kuke neman ai da zan kore su saboda su talakawa ne, ku manya ne, ku zo, inda zan yi haka to wallahi lokacin ku ina cikin azzalimai. Haka Annabi Nuhu ya faɗa. To yana cikin hikimar da yasa kaga galibin annabawa abin da Allah ya nuna a doron ƙasa sun fuskanci tsangwama da cutarwa da maganganun banza. Haka Allah ya jumlace ya ce wala qad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu. Suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi wa uzu, aka cutar da su hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Amma kaga banda annabawa guda biyu, dole kai istisna'i. Sun yi haƙuri, dole dama aikin da'awa yana buƙatar haƙuri. Yanzu kwanan nan na tashi fa na tafi gidan uban wata yarinya. Ni fa ba fa komai nake nema a gurin, a fa tudun wadannan yake ba. Wai saboda tsabar wulakanci, wai na je ma ƙofar gidan na ce ka san ne, ce wai bai san ni ba. Kuma a masallacin yan lilo na tudun wada fa a nan fa yake sallan magariba da isha'i kullum. Kuma ba yana ganin rigar da na sa da motar da na je ƙofar gidan shi, ya san wallahi in ɗauki waya in bugo mai, wallahi na fi ƙarfin, dan ba wani abu da yake da shi da zan nema. To amma tun da yar shi ta zo da matsala, ta zo tana kuka cewa dan Allah a taimake ta, ya ce sai ta yi kaza, ta yi, ta gama, ya ce sai ta yi kaza, ta yi, ta gama, ya ce sai ta yi kaza. Ya za ku je ku bari yara shekarunsu ya ƙare a waje suna karatun boko, sannan rana ɗaya kuma ku zo ku ɗauko wani ku ƙaƙaba musu, ko ba sa so ku ce sai sun aura kuma su bi ku? Kana ganin zai yi? To wannan abin yanzu dole sai mun nemi haɗin gwiwa da alƙalai da lauyoyi yanzu. Tunda dai musulunci bai yadda ba, kuma abin nan yana janyo ana kashe-kashe. Yarinya ta ce ba ta so, in bai janyo ana kashe-kashe. A cikin dalilan da na haɗa da ke kawo relation tsakanin matan da suke da aure a gidan mazajen, matan da suke da aure da mazaji a waje, akwai wannan matsalar. Yarinya ta ce ba ta son mutum, iyaye su ƙaƙaba mata sai sun yi mai, sai ta zauna. Ko kai uban yarinya ne, kai ka haife ta, to cutar wadda za ka yi mata na ƙarshe a rayuwarta shine ka haɗa ta aure da wanda ba ta so. In kai haka ka gama cutar da ita, kana yin haka. To wannan muka je tare da shi, shi yana daga ni fa sai shi a ƙofar gida. Wani shi kuma ya zo can ya tsaya, shi kuma abin da ya dame shi yana jiran ne mu gama magana in dan bashi wani abu ya je ya ce fa ne. To kawai sai baban yarinyar ne ya ce wai na zo na tara mai jama'a, wai na zo har ƙofar gidan shi na ci mai mutunci. To haka za ka yi ta haƙuri. Ko da zama Usman ya san yadda muka buga da wani. To shi yasa kaga Annabi Dawud, Allah shi ma kansa ya ce wa Annabi isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dawud zal aidi. Ka yi haƙuri Akan abin da suke faɗa maka, ka tuna bawan mu Annabi Dawud. To da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, kaga ga mulki, ga annabta, ga kuɗi, kuma kowanne haka Allah ya faɗa cewa inna lahu indana la zulfa. Kowanne bayan annabta da kuɗin, a gurin mu babban mutum ne a duniya, sannan a lahira wa husna ma'ab. Domin ma haka muke so Allah ya ara mana dama yanzu, ko kuwa alga ta malam, mu samu kaya mu tara da yawa, mu yi aikin da'awa yadda ya kamata. Dan na faɗa na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka cire yaƙi, wallahi ban san wani abu da ke buƙatar kuɗi a duniya ba kamar da'awa. In kana cikin system ɗin ka sani, in baka ciki baka ciki. Eh, ku da kuke tare ai kun sani bukatun da ake zuwa mana da shi gida. Yanzu ba fa maganan ya za a yi marayu ake ba, wannan maganan an wuce ta. Magana ce yaya za a yi nauyin da al'umma ta ɗora mana, ya za a ma sauke shi ita ke. Wadda haka mu muna roƙon Allah ya ba mu kuɗi. In ya ba mu sai dai ka mutu da baƙin ciki. Haka za ka gan mu mai harkoki da awa, kuma mu zo mu inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu. Tunda na fahimci daga cikin damuwar wasu, in kana malamin addini ba abin da ke damun su sai su ganka da rufin asiri. To tunda dai ba kai ke rufe asirin nan ba, Allah ne, to muna roƙon ya kawo yawa mu ɗinka riga mai kyau, mu sa, mu hau mota mai kyau, mai gida mai kyau, kuma mu zo mu da'awa. Kuma ka zo kai karatu ka gama, kuma ka zo da matsala in ɗauki kuɗi in baka kai gaba. Ba shi kenan ba? A to ka gani, to kaga abin da suka faɗa kenan. To shine nan malam ya ce akara da Ibnu Jarir bi sanadihi an Jurayjin qala, yake cewa qala lahu ko qalu lahu, sun ce masa, ya nu, ya kai Nuhu, in ahbabta an nattabi'aka, idan kana so mu bi ka, fatrutum, ka kore su, wa illa, in ku ba haka ba, falan narda, ba za mu yadda ba, an nakuna nahnu hum fil amri sawa, a ce da mu da su a cikin al'amarin zama a inda yake, wai a ce da mu da su duk ɗaya ne. Faƙala, sai ya ce, ma ana bi taridil ladina amanu, ni ba zan koro inda suka yi imani ba, innahum mulaqu rabbihim, za su haɗu da Allah, fa yas'aluhum an a'malihim, Allah zai tambaye su dangane da aikin da suka yi. Kaga nan abin da ya faɗa musu kenan, wa ma ana bi taridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Akwai wasu gurare fa da zaka ga akwai manyan da na rantse da Allah ko sahu ba a haɗawa da su saboda girman su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da aka ɗauke ka a makara da a tafi da kai can gidan ma ga uban da zai ce a dawo lafiya, ko kuwa ko ba ka ba ne algata a gani? A'a, in an haɗu can wata harka ta duniya, to kowa ya nuna babba ne a can, amma in an haɗu gaban Allah to kowa ya kaskanta. Ba dalilin da yasa aka ce a je aikin hajji ba kenan? Eh, ai duk girman mutum ranar 9 ga wata in an fito a Muzdalifa, ba a filin Allah ake kwana ba? A wannan ranar ana gane wani babba ne ta hanyar ihramin da kasa. Duk uniform ne, kowa kala ɗaya ne, dan ka gane maganan wala qad ji'tumuna furada. Yadda aka zo duniya ɗaya bayan ɗaya duk a gama rayuwar za a koma ma Allah, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda aka halicci mutane farko, wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da Allah ya kwarara mutanen ni'ima an gama, anan za a bar shi a koma can. Wanda Allah ya ara mata dama ya taimaki mutane ya gina addini, shikenan abin ya bi shi. Wanda kuma bai yi batu ya rage nashi, damuwarsa ce shi ta shafa. To wannan abin da suke yi kenan. To shi yasa kaga da aka gama magana ƙarshe abin da suka ce masa kai qalu ya Nuhu, inda shi ya ce inda zai haka yana cikin azzalimi. Suka ce qad jadaltana fa aksarta jidalan, kai gaddama da mu, kai dan gaddama ne, da ka fa atina bima ta iduna in kunta min as-sadiqin. Ba kana cewa in ba ai imani da kai ba Allah sai ya turo bala'i. To an ki imanin, ka ce a zo da abin da za a zo da shi in dai da gaske kake. Haka shi kuma ya ce qala inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a, abinda kuke cewa a zo da shi in Allah ya ga dama zai iya zuwa da shi, wa ma antum bi mu'jizi. Ni dai na san ba za ku tsere ma Allah ba, ni dai wannan kan na sani.
Wala yanfa'ukum nushi, nasihata ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum, in na yi nufin ummuku nasiha, in kana Allahu yuridu an yubikum, shine inda raban a sha duka to bari ba ta maganin komai. Huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Haka ba aka ci gaba da fafata. To shine malam ya faɗa cewa qad fa'ala zalika tawaghitu Quraish, dagutan Quraishawa sun yi haka. Fa talabu min rasulillahi, sun nema daga annabi an yatruda man hawlahu, ya kori waɗanda ke gefensa, min fuqara'il mu'minin, talakawan masu imani, amsalu Bilal wa Suhaib wa Ammar wa Khabbab. Tunda kaga a cikin manyan Makka akwai wanda Allah da kansa yake cewa an kana zamalin wa bani, saboda yana ganin yana da kuɗi, yana da manyan ƴaƴa. In ka san zu wanda kaga Allah ya kalle shi ya ce zamalin saboda yana ganin yana da kuɗi, to wallahi arziki ko ya kai arziki. Akwai wanda ma Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malam, Allah ya ce maka malam mamduda, dukiya da aka shimfiɗa mata, wa banina shahuda wa mahattu lahu tamhida, sannan sun mai yana kwaɗan ma dukiya da ƙara masa. To wayannan fa su ne wanda annabi ya tarar a garin Makka. Sai ce to su dai gaskiya wa an yaj'ala lahum majlisan ghayra majlisihim, annabi ya sa musu lokacin zama wanda bai da alaka da talakawa, manya kenan ko. Wa khatara lin nabi an yastajiba lahu, sai tunani ko ya faɗo wa annabi saboda maslaha. To da duk garin da ka je, idan kana ganin manya in sun karɓi da'awa, ai kana ganin kamar da'awar za ta fa tafiya ko. Shine fiqhun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dan Fodi yayi haka a nan ƙasar. Farkon da'awar shi bai da alaka da manyan gari masu kuɗi ko masu mulki. Amma Shehu Abdullahi wanda ya faɗa ya ce lokacin da jama'a suka fara yawa, shi da kansa ya nemi manya ya fara alaƙa da su. Kuma ba wajen warzo a lokacin da ya fahimci da'awar, fahimtar da'awan ta sa wayanda suke iya wa Shehu Usman inkari sun dawo daga baya ba sa iya fito na fito da shi, saboda ana ganin da'awar tana da alaƙa da yallaɓa yanzu. Haka ya faɗa, ya ce sai wanda bai jin tsoron Allah yanzu yana jin tsoron yi wasu Shehu inkari, saboda ana ganin li'ajali ittisalihi bi sultan, saboda ana ganin yana da ittisali dawa da shugaba a wannan lokacin. To wannan shine fiqh. Wa haddathathu nafsuhu bidhalika, ran annabi ta yi zance na zuci, tama'an fi islamihim, kaga saboda kwaɗayin ko Allah zai sa manyan su musulunta. Walakin Allah azza wa jalla nahahu an zalika, sai dai Allah ya hana annabi akan wannan ko. Faqala subhanahu, Allah sai ya ce to wala tatrudul ladina, kada ka kori wa'annan da yad'una rabbahum, suke bauta ma Allah, bil gadati wal ashi, safa da yamma, yuriduna wajha, wanda suna bauta ne suna so su ga fuskar Allah gobe alkiyama. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Kai ba kai za ka yi masu hisabi ba, su ba su za su yi maka hisabi ba. Fatatrudahum, kana korarsu, fatakuna min adh-dhalimin, sai sabbaba maka ka kasance daga cikin azzalimi. Kaga annabi Nuhu an ce inda zai yi inni idan lamina adh-dhalimin, to nan manzon Allah ma an ce fatakuna min adh-dhalimin. An fahimta yi. Wa amarahu, Allah ya sake umarta annabi bis sabr, da ya haƙuri, ma almu'minina as-sadiqina, tare da masu imani na gaskiya. Tawasbir nafsaka, kai haƙuri da ma alladhina yad'una rabbahum, tare da wanda suke bautawa Allah, bil gadati wal ashi, safa da yamma, yuriduna wajha, suna so su bi fuskar Allah gobe alkiyama. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanka ya tsallake su ya ƙyale su. Turidu zinatal hayatid dunya, kana nufin wani abu na rayuwar duniya. Mun san wannan kitabun ne lin nabi, magana ce Allah ke yi da annabi, amma ba shi ake nufi ba al'ummarsa. Dan manzo Allah ba abin da zai yi da wani abu da yake da alaka da duniya, sallallahu alaihi wasallam. Inda ya faɗa ya ce ina shi ina duniya, ya ce shi fa duniya kawai ya ɗauke ta kamar matafiyi ne ya taso da yamma, rana ce ya tsaya ƙarƙashin inuwa ya huta, bayan la'asar ya ci gaba da tafiya kawai. Shi alaƙarsa da ita kenan, ko kuwa?
Kuma ai Allah bai faɗa ba cewa wa wajadaka ailan, mun same ka kana talaka muka wadata ka. To tunda ko Allah ya ce ya wadata annabi, ka ko san dole ya zamanto akwai wadatar, dan bai yiwa ya faɗa abin da babu kuma a Qur'ani. To amma da aka tashi sa duniyar, sai aka sa ta a hannun manzon Allah ba a zuciyar manzon Allah. Tsabar yaƙini ne da kuma tabbas ke sa ka zo babu ya ce jira a je a ɗauko bashi a baka, saboda ya san za a sauke wannan nauyin. A gani? Thumma bayyana haqiqata ulaika almujrimin, sannan Allah ya bayanin haƙiƙanin wa'annan mujriman. Fa qala subhanahu, sai Allah ya ce wala tuti, kada ka bi man aghfalna qalbahu, wanda muka rafkanar da zuciyarsa an zikirina, dangane da me? Dangane da wato bin dokokin mu da ambatan mu, wa kana amruhu furuta, sai zamanto al'amarinsa akwai ainihin wato sakaci. Fa qulubuhum an dhikrillahi gafila, zuciyarsu dangane da ambatan Allah ta yi me? Ta rafkana. Da haka qadittaba'u ahwa'ahum, da haka sun bi son zuciyar, fan faratat alaihim umuruhum, sai al'amarinsu sai zamanto akwai sakaci a ciki. Wa illa fa innahum ala ilmin, suna sane da me? Akan ilimi. An fahimta yin suna sane akan me? Akan ilimi. Bi annar rasul, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lan yatruda almu'minina wato min haulihi, wanda Allah ba zai ki kori mu'mine wanda suka tattaru a gefensa ba. Wa humul kasaratul kafira, kuma su ne waɗanda suke da yawa. To ku fahimci sunnar Allah a majalisar annabi da Allah madaukakin sarki ya tashi, masu arzikin da aka kewaye ta da shi ba su wuce 10% ba, 90 cikin 100 marasawa. Shi kuma me yasa Allah subhanahu wata'ala sai zamanto tare da wadatar akwai ta, amma akwai waɗanda suke gefe, abin da ya bayyana na hannu na wadatar ya fi abin da ke hannunsa? Saboda da irin wannan arzikin ya bayyana, to da daga nan shikenan an kange mutane wajen ƙarasowa zuwa ga annabi. Shi yasa ga da kafirai suka yi ta mali hadar rasuli aqulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Duk da suka gama, Allah sai ya ce to tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka min. Kaga albarka ya tabbata ga Allah da ya ga dama, ba wannan tarkacen ba, duk abin da suke nema suke cewa ayi kaza ayi kaza, idan Allah ya ga dama sama da shi yana ainihin wato yi. Sannan furuta yana daga cikin ma'anarsa shine wa kana amruhu furuta, al'amarin sa ya zamanto akwai israfan, banna a ciki. Dan banna ne ka ce wai sai in an kori wani sannan da ka zo. Kuma a harkar Allah fa, in za a haɗu kawai a zo a haɗu, kowa ya ba da gudunmawarsa a gina addini da ma amfani bayan ka mutu. Yawa, waccan shekarar aikin hajji an taso daga Muzdalifa, an ɗibo ubar tafiyar nan an ƙasa. Wani hakimi da ihrami ya gaji ya samu guri ya zauna, mutanen ƙauyen suka gaishe suna ranka da ɗaya, kuyi gaba a nan gurin wake ta magana ranka da shi cikin ihrami, su cikin ihrami. Rana ta daki mutane, ya samu inuwa ya ɗan fake, takalminsa ma da yake sa shi ya sa a ƙasa ya zauna. Su ko mutanen ƙauye ne sun ganye zo ana ranka dai, Allah ya ce mai ƙeji ya koyi gaba nan gurin wa yake magana wani ranka daɗe a nan gurin, ai nan ba a yin ta. To haka fa alƙiyama za a je, ba wani magana ranka daɗe a can wallahi ko kuwa. To sai dai kowa kawai tashi tafi shi. To shine sai malam yake cewa irda'an lil qillati al mutakabirati al mutajarrifa, saboda yadda da yan kaɗan masu girman kai masu ya sha'ani, fa innahum ko fahum su ɗinnan inna ma yatlubuna zalika min rasulihim, suna neman wannan daga annabinsu, liyata'annatuhu, saboda mai ta'annuti, wa liyubarriru ma hum alaihim min al-kufr wad dalal, saboda su kuɓutar da abin da suke kai na kafirci da bata.
Idan sun ci a kori masu rauni dan su su zo, in wannan hanyar bata yi ba, fa in lam yajid hadha al-uslub laja'u ila uslubin akhar, sai su canja wata hanya. Wa huwa al-uslub al-khamis, shine mudahatar rasul, wato kwaikwayo kamanceceniya da manzannin. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza da'ahum ayatu, idan aya ta zo musu, qalu, sukan ce, lan nu'mina, ba za mu taɓa imani ba, hatta nu'ta misla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu irin abin da aka ba manzannin Allah. Ai idza ja'atuhum hujjatun bayyinatu, idan hujja ta zo musu bayyananniya, ala sihhati ma ja'a bihi ar-rasul min indillahi, akan ingancin abin da annabin Allah ke zuwa masa da shi daga gurin Allah, qalu, sukan kalli annabin su ce masa, lan nusaddiqaka, ba za mu gasgata ka bima ji'ta bihi, da abin da ka zo da shi, hatta yu'tiyana Allahu min al-mu'jizati, har sai Allah ya ba mu na mu'jiza, misla alladhi u'tiya rusulahu as-sabiqina, irin kwatankwacin abin da aka ba annabawan da suka gabata, min falqil bahri. Ai mun san Annabi Musa yadda ke teku da sanda, teku ta yi me? To ta rabe. To sai an kawo irin wannan. Kai ma yanzu a je bakin teku ka dake ta da sanda ta buɗe. In ba haka ba to ƙarya ne, ba za a yadda ba. Ko wa ihya'il mauta, da rayar da matacce kamar Annabi Isa, ko wa ibra'il akmahi wal abras, da warkar da makahu da kuturu. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah sai ya ce musu, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Ai Allah ya fi kowa sanin ina ya kamata ya sa manzanci. Kai ka ji rigima dan Allah, dan adam ne ya kamata Allah ya faɗa mai me zai yi. Allah fa cewa a antum a'lamu amillah, ku kuka fi sani ko Allah ne ya fi sani? Akwai wanda yake da amsa? Yayin da ake maganan ilimi ba a kamanta ilimin Allah da wani, amma tare da haka in Allah ya yi abu, dan adam yana ganin fa har yanzu ba fa haka ya kamata a yi ba. Eh, to shine sai yake cewa ai Allahu azza wa jalla a'lamu biman huwa, Allah shine wanda ifi sanin ahlan wa ahlul lirrisalati, shi yafi cancanta da manzanci, wa jadir, sannan shi ya dace biman ko biha, da ita, min khalqihi, cikin halittunsa. Fa yu'ayyiduhu bil ayati wal mu'jizati, sai Allah ya karfafe shi da ayoyi da mu'jizi. Wa laysa man adala bi rabbih, ba wanda ya karkace wa ubangijinsa ba, al awsana wal asnama, wato gumaka, tunda sun ce bambanci tsakanin al awsan da al asnam, wannan gunkin da yake iya yin magana da kuma gunkin da baya iya mai. Wato nakkibu tariqal haqqa ahlan lidalika, wacce take toshe wa mutane ta hanyar gaskiya, a ce wai su suka cancanci wannan, mutanen da addinin ma ba su san me suke yi ba, a ce wai su za su faɗa ma Allah ga abin da ya kamata yi na naɗa wane ya zaman to manzo. Shi yasa kaga kawai ka'ida Allah ya ce musu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u ma kana lahumul khiyara. Allah shi yake halittar abin da ya ga dama ya zaba, ku zaɓin ba naku ba ne. Wal mujrimuna ya'lamuna, mujriman nan sun sani, fi qararati nufusihim, a cikin ransu, annahu laysu ahlan lidhalika, cewa su ɗin nan ba su cancanci wannan ba. Wa inna ma aradu ta'annuta, sun yi nufin ta'annuti ne, wal inada, da kuma kangarewa, wa mashaqqatar rasuli, da kuma sabawa manzon da Allah ya aiko. Walidhalika, saboda wannan, tawa'adahum Allah, Allah ya yi musu alƙawari, bil was sagari wal azabi shadid, da kaskanci da wulakanci da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce sayusibul ladina ajramu sagarun indallahi, da ya sannu wa'annan mujriman kaskanci daga wajen Allah sai ya same su, sannan wa azabun shadidun bima kanu yamkurun, da azaba mai raɗaɗi saboda irin makircin da suke. Walam yaftafil mujrimuna bidhalika, masu kunnan ƙashin nan wannan bai ishe su ba, bal innahum laja'u ila uslubin akhar, sai su kuma canja wata hanya, abadu fil inadi wa sharri, wato wacce ita ce mafi nisa wajen kangarewa da sharri. Wa huwa, kaga hanya ta shida, shine al uslubu sadisu mudahatu kalamillahi, sai kuma kwaikwayo da kamanceceniya da maganar Allah. Wa za'amihim al qudrata ala al ityan bi mislihi, kai suna ma iya cewa a to ai abin da ka zo da shi ka ce maganan Allah ne, mu ma muna iya zuwa da irin shi, to sai me?
Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi: wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ka zo kana karanta musu ayoyin mu, qalu, sukan ce, qad sami'na, mun ji, law nasha'u laqulna misla hadha, inda mun ga dama mu ma muna iya faɗa irin wannan, in hadha illa asatirul awwalin, kawai tatsuniyar mutanen farko kake zuwa kai ta karanta ma mutane. Nazalan hadhihi al-aya fi an-Nadr bin al-Haris, wannan aya ta sauka akan an-Nadr bin Haris. Wa kana qad dhahaba ila bilad Faris, ya tafi ƙasar Faris. Thumma qadima al-Hirata fa sami'a min sadi'i ahliha wa kalami. Sannan ya zo garin Hira, ya ji daga mutanen garin irin saja'u da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su da zancensu. Shi yasa Qur'ani da izo idinga ɗaukan wani uslubin da ya haɗa, kai ka ce saja'u ne ba saja'u ba, kai ka ce waƙa ne ba kuma waƙa ba wajen fasahar magana. In aka tashi an ga daman sura tun daga farkonta har ƙarshenta a yi shi da abin da ake cewa an samu, kaman wan najmi idza hawa, ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, haka har ƙarshen sura. Ko to wannan kenan. Falamma raja'a ila Makkah, lokacin da ya dawo Makka, wa sami'a ma yatluhu an-nabi, yaji abin da annabi ke karanta min alqur'ani, na alqur'ani. Qala, sai ya ce, qad sami'na law nasha'u la qulna misla hada. To ai mu ma mun je mun jiyo irin wannan dabara, inda mun ga dama ai ma muna iya mu faɗi irin abin da kake faɗa ɗin nan. Falamma amkana Allahu minhu yawm Badr, lokacin da Allah ya ba da dama akan sa ranar yaƙin Badr, wa asarahu al-Miqdad bin Amr radiyallahu anhu, yayin da Miqdad bin Amr ya kama shi a matsayin fursunan yaƙi, amara an-nabiyyu bi qatlihi sabaran, annabi umarni ya ce a kashe shi. Faqala al-Miqdad, sai Miqdad ya ce, asiri ya Rasulullahi, ai ni na kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Qala, sai ce, innahu kana yaqulu fi kitabillahi wa fi rasulihi ma kana yaqulu, yana faɗa a cikin me littafin Allah da annabinsa abin da ya kasance yana faɗa. Fa adal Miqdad qawluhu marratayn aw salasa, fa qala Rasulullah, allahumma aghni al-Miqdad min fadlika. Fa qala al-Miqdad, hadha alladhi aradtu, ay arada an yad'u lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sai da Miqdadu imaimaita so biyu ko so uku, sai manzon Allah ya ce, Allah ka wadata Miqdad daga falalarka. Sai Miqdad ya ce, to wannan dama shine abin da nake nufi, shine dama manzon Allah ya mun addu'a. Kaga da'a lahu addu'a ta alkhairi kenan, amma da'a alaihi tsinuwa kenan ko. Kaga wannan annabi addu'a yi masa ta kirki. To shi yasa zaka ga masu faɗa da annabi daban, masu waƙa su zagi annabi daban. Shi yasa ko da aka ji aka yi fatahu Makka, Abu Sufyan kaga rigima yake da annabi, shi yake jagorantar rigima, amma ba zuwa yake waƙa ya maganganun banza bai zagi manzon Allah. To yana cikin waɗanda aka yi ilanin cewa wannan suka shiga gidansu sun tsira, amma akwai waɗanda yake mawaƙa ne, aikinsu shine su yi waƙa su zagi annabi. To wayannan cewa aka yi ko an kama su manna da jikin ɗakin Ka'aba labulan, wallahi sai sun tafi lahira. Saboda me? Waƙa a gurin Balarabe, waƙa ya zage ka ba ƙaramin matsala ba ne, ba ƙaramin matsala ba ne. To haka ainihin wato suke. To shi yasa ya zamanto yana da kyau mu gane afuwa tana da muhalli, sannan ɗaukar mataki yana da muhalli. Galibin mutane yin mu'amala mai kyau da su tana canja su daga hali mara kyau zuwa, amma wallahi akwai daga cikin mutane yadda ka san maciji in ya taso tun yana ɗan jariri, dan ka shayar da shi zuma, dala in yi sade ka sai ka ji zaƙi. Ga ko waɗanda duk yadda za ka yi musu mu'amala mai kyau, wallahi ba za ka iya canza ɗabi'arsu ba. Wannan ba yadda za ka yi da su sai dai ka yi haƙuri. Ya za ka ga Allah ma ana kai shi matakin da da kansa za ka ji ya ce falan ma asafuna, kai lokacin da su wane suka fusata mu. Domin ɗan adam yana fusata Allah, ai kaga magana ta ƙare ko. Duk haƙurinka, Duk kirkinka, duk sanin ya kamata ka, wata rana sai wani ya kai ka bango. Yasa su ma annabawan saboda ana kai su ƙarshe, ba shi yasa Allah yake cewa su yi haƙuri ba. In abu igagara, akwai matakin da Allah ke shigowa da kanshi. Zai ɗauki mataki, shi ma annabin sai an man gargaɗi, an ce babu ruwanka, kakka shiga. Ba magana ba ce ba da haƙuri, shi ma ba ruwansa. Yanzu Annabi Ibrahim da mala'iku suka je, lokacin da ya gane cewa ba mutane ba ne mala'iku ne, Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u waja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Ai kaga ce masa suka, ya Ibrahim a'rid an hada, ba ruwanka. Da ya zo yana jayayya akan mutanen Annabi Lut, yana ce musu garin da za ku je fa kun ce za ku hallaka garin, akwai fa Annabi Lut a ciki. Kalu suka ce masa nanu a'lam bimman fiha, mun fi ka sanin waye ke cikin garin, amma wannan maganar bari ka ji, babu ruwanka, kakka shiga. A'rid an hada innahu qad ja'a amru rabbi wa innahum atihim adabun ghayr mardud. Wallahi azaba ce za ta zo, ba wanda ya isa ya ture ta, kuma wallahi sai ta zo. Abinda aka ce musu kenan. Shi yasa kaga Annabi Nuhu ma nan da ya shekara 950 yana wa'azin, Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Wahayi aka mai, aka ce kaga mutanen nan naka, duk wanda kaga fa bai yadda ba fa, to kakka bata ma kanka lokaci, ba wanda zai ƙara yadda. Ba ka fala tafta'is bima kanu yaf'alu, in kaga sun yi wani aiki ma kai ya bata maka rai. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, je ka yi me, je ka sassaka jirgi, za mu yi maka wahayi sannan akan idanunmu za a yi. Amma wala tukhatibni fil ladina zalamu, wa'annan mutanen azzalimi kakka kuskura kamun magana akan su, innahum mughraquna. Allah ya ce wallahi sai na nutsar da su. Ku duba fa ku gani ba, to ya zaka iya wa mutane? Ba za ka iya musu ba. Shi yasa akwai lokutan da in ka auna mana, akwai ma'aunin da in muka fahimci an kai ba za ka iya fahimtar mu ba sai da wannan yaren, sai mu maka awo da irin wannan yaren. Dan dalilin da yasa Allah ya saukar da ayoyin afuwa da jihadi kenan. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma humul kitabu wa anzalna ma humul kitabu wal mizana liyaquma an-nasu bil qist, sannan wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nasi. Saboda ɓangarorin guda biyu sai ka haɗa su. To shine sai malam yake cewa wa aqabahu min zalika, mafi munin wannan qaulu man qala, maganar da ya ce wanda ya ce sa unzilu misla ma anzalallahu, da sannu zan faɗi ko zan za a saukar min kwatankwacin abin da Allah ke saukarwa, ni ma zan saukar. Fa huwa ma iqrarihi, tare da tabbatar da cewa bi annal qur'ana munazzalun min indillahi, saukar da shi akai daga gurin Allah, ya qulu ma qala, amma yana faɗar abin da ya faɗa. Wa qad tahadda Allahu al-mushrikina wa ghayrahum, Allah ya kalubalanci mushrikai da wani su an yi ato bi misli hadha al-qur'an, su zo da misalin wannan qur'anin, suka gada. Summa bi ashri surin mislihi, sannan sura 10 suka gada. Summa bi suratin wahida suka gada. Falam yastati'u, bas iya ba, bai lam yajru'u ahadun minhum an yaf'ala dhalika, ba wani wanda ya iya jur'a, ƙarfin hali ya ce bari ya gwada. Sai wani matsiyaci da aka samu, banda Musailamatul Kazzab, ai a nan kusa kusa wani dan Misran nan da nake kunna, wanda ya kirkiro su suratul Shamsi, su suratul Fashiya, su waye, ya zo ya rera ya ce shi ma Qur'ani ya kirkiro. Ka gani? Illa ma kana min Musailamatul Kadhabi, sai irin Musailamatul Kadhabi wa adrabihi, da misalansa, min almutanabbi'in alkadhabina, wanda suka yi da'awar annabta makara. Dama almutanabbi ma'anarsa shine wanda ya da'awar annabta, shine Mutanabbi. Wa innahum qad ataw bi kalamin samajin tamujjuhu al'adhan, sun zo da kalamai waɗanda suke ba su da tsari, wanda tamujjuhu al'azanu, kunnuwa na tofar da ita, qabla al-qulubi, gabanin ma zukata, bal an yakuna misla kalami rabbil alamin, ballantana ma a ce ta yi kama da maganar wa Allah. Wa min dalika qawlu Musailama, da yake cewa ya dabdau, ya ke kwado, naqi ma tunqina, ki tsarkake abin da kike tsarkakewa, a alaki fil ma'i, Samanki yana ruwa, wa asfalaki fi tini, ƙasanki yana cikin tabo. Lasharibu tamna'ina walal ma'u tukaddirina, ba kya hana wanda zai sha, sannan ba kya gurɓata ruwa. Dan Allah ya za'i a ce wannan wai wannan kwaikwayon maganar Allah ne, tunda an yi tahaddi an ce a zo da misalin Qur'ani, to shi ma gashi nan ya ke kwaɗo, to ya ke kwaɗo. Kaga to wannan fa cikin Laraba wanda suke na farko masu ma fasahar larabcin da babu wani abu na lalacewa da ya shiga larabci. Wa qawluhu, maganar sa da yake cewa wal mubdiyati zar'a, wal hasidati hasida, waz zariyati qamha, wat tahinati tahana, wal khabizati khubza, was saridati sarada, wal laqamati laqama, ihalatan wa samana. Ko ba fasara maka larabcin ba, ka san akwai shirme a ciyo. To kaga wannan da a matsayin tahaddin cewa wai ana kwaikwayon alqur'ani ne. Da haka wal mubdiyati zar'a, yadda Allah ya ce wan nazi'ati me, to kaga shi ma wal mubdiyati zar'a yana rantsuwa da masu bayyana shuka. Sannan wal hasidati hasada yana rantsuwa da masu girbi girbewa. Sannan wazariyati zarwa qamaha, sannan yana rantsuwa da masu sheƙi alkama. Wa tahinati tahana, sannan yana rantsuwa da masu niƙewa niƙewa. Sannan wal khabizati, da masu yin biredi ko gurasa ko za. Sannan wasari da sarada, sannan masu yin sari, abincin da ake haɗawa da nama. Wal laqamati laqama, wannan kuma daman gasu ma ina rantsuwa da masu kaga ihalatan wa samanan, wannan wato mai da kuma abin da yake sa ƙiba. To kaga dan Allah a ce wannan Qur'ani ne, alga ta malam akai ka san akwai rudu a ciki. Ila ghairi zalika, zuwa wannan ya zo cikin Ibn al-Asir al-Kamil kenan, mujalladi na 2, shafi na 244, da kuma Ibn Kasir al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi 326. Min al-kalam as-sakhif al-mudhiki, daga zance wanda yake akwai kaskanci mai ban dariya, alladhi ya anafu min qawlihi as-sibyan, wanda ƙananan yara ma in suka yi shi kaskanci ne, albulaha, ƙananan yara waɗanda suke ba su san abin da suke ba, fadlan anir rijalil uqala, ballantana ma manyan mazaje masu hankali. Walihada qala ta'ala, saboda wannan ne Allah ya ce musu qul kace la inistama'atil insu wal jinnu, wallahi inda aljanu da mutane za su zo, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su zo da kwatankwacin da wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, ba za su zo da shi ba. Saboda dole da Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi. To ba wai ka zo da sura kaɗai ba kwatankwacin Qur'ani, to sai kuma ka zo da mutum irin annabi wanda duk duniya ta yadda bai da alaka da kowane ɗan adam ta fuskar karatu. Ko kuwa? Eh, ba wai ka ce ga Qur'anin ba ka zo da shi, amma duba tukunna a gani, ai kwatankwacin Qur'anin ne. Farko tukunna wanda zai zo da shi sai an fara duba ya taɓa alaka da wani ɗan adam na karatu a doron ƙasa. In akwai wanda ya taɓa karantar da shi, to ya taɓa alaka da wani karatu, daga nan an faɗi, bai ma yiwa. Yana cikin dalilan da yasa kaga Allah bai yadda ba a doron ƙasa a ce ga wani ɗan adam kowaye shi yana da falala akan annabi in dai ta karatu ce. Ba wannan ɗan adam ɗin, babu shi. To shine kaga sai Allah ya ce walau kana ba'aduhum li ba'adin bahira, ko da ko sashi yana taimaka mawa, yana taimakon sashi. To shine sai yake cewa wala yazalu at-tahaddi qa'iman, wannan kalubalantar da Allah yayi bai gushe ba, yana nan ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, ha Allah ya nade ƙasa da wanda ke bayanta. Kaman yadda Allah ya kalabulanci duniya akan rai, ya ce falawla idza balagatul hulqu, dan mai lokacin da mutuwa ta zo kiran mai, wa antum hina idin Alhalin lokacin kuna gani, kana ganin mamakka, babanka, wanka, ƙaninka, matarka, ɗanka. Akwai state ɗin da ake kaiwa kana kallon wani, ka tabbatar da cewa an kai ɗin da magana ake tabarin duniya. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mun fi ku kusa da shi ta hanyar mala'ikun da za mu turo su ɗauki ran shi, amma walakin la tubsiru, sai dai ku ba ku ganin su. Amma shi wanda aka zo ɗauka yana ganin su madda basarihi, iya ganin shi. To ya danganta ko ya ga wannan shitati na shita, ko ya ga wannan zi'ati garga. Sai Allah ya ce falaula in kuntum ghayra madini, in kuna ganin kaman idan an mutu ba sakamako, kamar yadda wasu ke cewa daga duniya sai Kaduna, to tarji'unaha, sandaran za ta fita, in kun isa ku dawo da ita. Yau sama da shekara 1600 da annabi ya fara dawo, Allah ya kalubalanci wannan duniyar, ya ce in an isa ran da sanda wani ran naka zai fita, to inda wanda isa a ƙaryata Allah, wani ran ɗan uwansa zai fita ya kici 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 kici, ya ce wallahi ba a isa ba, sai ya dawo da shi. Tarji'unaha, in an isa a yi me a dawo da ita, za ka ga wallahi bai yiwa, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa sadaqa Allahu azza wa jalla, Allah yayi gaskiya. Wa kadhaba ad-dajajilatul muftaruna, dujalai maƙaryata sun yi ƙarya ko? To wannan shine abin da ke tafiya. Yanzu ga bawan Allah nan, ladani ne da shi da Mal Abdullahi bai da lafiya, Allah ya kare shi da lafiya. Yanzu cikin masallacin nan aka zo aka ɗauke masa salula. Alga ta malam, ba haka aka yi ba? Eh, salula, eh, salula aka zo aka ɗauke mai cikin masallacin nan. Yanzu gashi nan yanzu ta bayyana bana yadda wasu suke biyan kuɗin aikin hajji su tafi ɗakin Allah, suna wa mutane fi wannan a haɗu da baƙauye da dalarsa 1000, a ɗauki dala 1000n nan a bashi dala ɗaya ƙwaya 9 ko 10. Sannan wai a haka ɗan Najeriya har yana iya zaunawa ya zagi shugabanni ya ce a zalume. A to Tinubu ne ya je Saudiya yake ƙwace mutane kuɗi? Tsakaninku da Allah ba. Yasa na faɗa muku a nan gurin, duk wanda yake jiran wai nan da shekara ta 2027 wannan al'ummar bata canza ba, wai yana jiran wa canjin wa? Duk wanda suka je suka ɗibo guguwar nan ta canji, za a zo da wata jam'iyya kaza za a shiga, billahi allazi sai sun sake jefa ku cikin bala'i wallahi. Kuma wallahi ku riƙe ta da kyau ku ji, ina faɗa muku. Yawwa, mu dai a namu calculation ɗin da namu lissafin abin da muke hanguwa yanzu, to mu dai daga nan zuwa shekara 2027 za mu ɗan fara bin gefe mu ga ya za a yi. Yawwa, eh, ko ba ka ba ne? Yawwa, abin da muka yi wancan karan, to za mu zo mu duba, tun da dai arewa wannan ba uwata bace. Yanzu ba gashi nan ba muna shiga haɗari, muna ta ƙoƙarin yadda za a yi arewan ta zauna lafiya, amma mutanen mu zagi suke zindima mana. Eh, ai ko ba komai in kana jihar Kaduna a wasu yankuna, ka san cewa jihar nan mun mata ƙoƙari wajen yadda za a yi ta zauna lafiya, a daina kashe mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka fa muke ta fafutuka, ba Kaduna ba kaɗai, gaba ɗaya arewacin Najeriya muna neman ya za a yi a zauna lafiya. Amma haka wani zai zo ya zindima maka zagi, wani ma sai ya ce to kai ma ɗan ta'addan ne. Yana ma ba da shawara ya kamata jami'an tsaro su yi me, su bincike ka kai. Eh, ka gani, ya kamata a bincike ka, kai ma almuttaham. Zan rufe da wasu ainihin wato abubuwa saboda lokaci. Na farko, ita maganar tsaron nan da yanzu na fara. Yanzu satin da ya wuce na ɗaga bidiyo na ce ku kalli. Yanzu bidiyo ne wani ɗan uwa ya ɗora a ɗaya daga cikin shafukanmu na cewa Ba gashi ba a irin cutar da ake ma Fulani, ana karɓe musu kuɗi, har muka ce ba wauta ba ne, yadda ce. Saboda wanda zai ganka da shiga ta kamala ko haɗu da shi a ɗakin Allah, wallahi bi tsammanin cewa za ka cuce shi sai in ka cuce shi. Ba haka ba ne? Kuma ko kun san lalacewa ta kai lalacewa, mutum ya rasa inda zai yi cuta sai ya hau me? Sai ya hau jirgi. Kai dai ka san a yanayin nan wanda zai iya cire kuɗi sama da miliyan 8 ya biya kuɗin kujerar aikin hajji ya tafi, tsakaninku da Allah yana da hanyar da zai rayu cikin rufin asiri ko babu? Amma wannan shi rayuwar bata mai ba, akwai wani gini da ya mata, shi ya ma rasa ina zai yi cuta sai ya tafi wa, sai ya tafi ƙasa mai tsarki. To sai muka yi magana, a'a, abin da muke ce muku ku duka ɓangarorin guda biyu suna facing ɗin matsala. Bayan wancan bidiyon da na saka a wancan satin, to yanzu zan ba da misali da wannan. Yanzu lokacin da muka zo Birnin Gwarin nan, tsakanin Giwa da Birnin Gwari, a karan farko cikin mutanen da ke hannun bandit ɗin nan fa mun karɓi mutum sama da 200 a hannunsu lokaci ɗaya. To su ma wata rana ma nuna kaɗan daga cikin. Yanzu wannan mutumin da ya shiga hannun 'yan bindigan nan, bari ka ji kaɗan daga cikin azabar da suka yi mai don ka gane cewa bala'i ne.
Mana a kunna, a ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wuta, wata irin wuta?
Wuta irin kamar roba irin wadda ta jarka suka yayyanka ta, sai su samu ta leta. Ka san in ta kama tana irin madaran nan, to ita ce suke diga mana wurin tana zuba.
Sai ku tara hannuwan ku?
Eh, dole ne ai.
Hannu guda?
Hannu guda ne suke a hakan.
Yanzu kai wannan abun Duro bace?
Wuta ce. Eh, wutar roba ce suke ɗiga min. Na hannu fara jin sauƙi ne.
To yatsan ka dama haka baka da yatsa guda ne?
A'a, yatsuna da ka don ga hannu lahiya lau haka na wanga yake.
Ban gida wani?
Wanda wanga yake lahiya lau haka.
Mato da shi na haka.
Ka ga wanda wanga yake haka. To lalle tabbas shi ma wanga haka yake lahiya lau, azaba ce ta sa yayi haka.
Ya ƙille ya?
Ya kille, ina ji ina gani wallahi.
To wuta liƙa maka ita sun ka tayi har hannun ƙille ko kuma?
Tabbas zuba ma suka yi ga hannu hakan ga, suna zuba ma in ka jaye ga mai sanda nan bayan ka yana bugu. Dole ka bar ta nan sai ta gama bakin yankin wadda sun ka yanko, in ta ƙare sai su koma su zauna, dama bakin kwatanci ne suka yankowa.
To kwana nawa sun kai muku haka?
Yanzu dai so da sadda sun kai mana kwana guda na sun kai mana wannan.
Yi guda ne sun kai?
Eh, yi guda ne sun kai mana hakan.
Kuma ga hannu ɗaya suka
Ga hannu guda na suka zuba. Shi ko hannun guda yana can ɗaure da shi da tsahuwa da kaca. Da shi ko gudan kaga sun riga sun ƙone shi, bai wani amfanin komi.
To hannun su ya kama da wuta, kama ya da wuta ko?
Sai ya ce mana a kunna, a ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wuta, wata irin wuta?
To kun ji kaɗan daga ciki azabar da wasu ke sa idan suka faɗa hannunsu. Eh? To shi yasa muka ce muku tusa ta ɓangaren nan jama'ar gari su shiga bala'i, waɗanda ba su da alaƙa da abincin da asalin rigimar nan mafi yawanci tana da alaƙa da 'yan sa kai ne. Su kuma ta can ɓangaren su al'ummar su da ba su da alaƙa da wannan abu, su ma su shiga bala'i. Haka fa ake ta fama fa, wanda shi ne bidiyon da na ba da misali da shi satin da ya wuce, na ce ga wannan bidiyon. To yanzu dan Allah, abin da muka ba da misali wannan bidiyon satin da ya wuce, gashi ga wanda ke iya gani. Ka gani? Wayannan za ka samu cewa
ودن دير ده ورد. قالوا المطمة رشه بس. رش جسمه كله.
To yanzu ya za a yi? In baka je inda bala'in yake ba, kai kana zaune a cikin birni, to baka san me ke faruwa ba ne. Shikenan kawai. Amma ina rantse muku da Allah, a yanzu ba gashi nan ba Birnin Gwari da ina da ina yanzu magana suke a kawo taki a noma. Tsakaninku da Allah, da bara irin wannan lokacin da damana ta zo ba mu tashi an yi aikin da aka yi ba yanzu a jihar Kaduna.
Magana ba maganan wanda ke area nan yi nawa ko bin hanyar nan baka da tabbas akan ta. Eh? Kuma kakka ɗauka ko ba jami'an tsaro a hanyar akwai. Satin nan na faɗa maka mun je nan Air Force Base, suka ce kafin mu zo mu fara wannan engagement ɗin, kullum emergency sai an kawo mutum 10, 15, 20 tsakanin kowane ɓangare na jami'an tsaro da ake musu ambush a hanyar nan. Wadda haka ko wanda ya faɗa ya ce yanzu saboda area ta samu lafiya, kana jami'in tsaro kana iya kwanta ƙarƙashin bishiya kai bacci. Ya ce wallahi da ko ganye ne ya dogon motsi, to fa a shirye kake ka saku wuta, dan ta yi ba mamaki mamai aka kawo. To yanzu duk guraren da ba a yadda ba a zo a zauna dan a zauna lafiya, yanzu ba ga damuna ta fara sauka ba. To kuma dama ana iya yin wani abu ne a kansu inda rani ne. To yanzu ranin ya kawo za a shiga wa. To duk kuma area da yanzu ba a zo an zauna ba dan a samu mafita, to za ka samu wallahi akwai matsala. Wadda mutanen mu kwata-kwata da yawa har da waɗanda suke malamai ne na addini, matsalar nan ba su ma fahimce ta ba, ballantana a yi tunanin me ɗaukan mata mataki. Wadda wannan maganar da muke faɗa muku, ku je ku riƙe. Duk wanda ya ce muku wai yana jiran yaƙi ne zai kawo ƙarshen matsalar nan, wallahi yaudara ku yake, ko jami'in tsaro ne, ba gaskiya ba ne. In kai baka san abin da kake ba, ni na san abin da nake. Yawwa. In kai baka san muhimmancin abin da nake ba, kana zaune zaune gari ɗan iska, to su jami'an tsaron da suke fuskantar bala'in da sunan yaƙin, su sun san ƙoƙarin da muke wa ƙasar da kuma cewa alheri muke kawo mata. Wannan kiran da muke ba sharri muke kawo ba. Su sun sani. Na kana zaune ka san mutum nawa ne suka cancanci mutuwa, an mazartar wasu, amma mu muka yi sababin kuɓutar rayukansu. Na rantse da Allah a koren da ina zaune cikin awa ɗaya ne sababin kuɓutar ran mutum 100. Amma wani yana zaune bai sani ba, sai ya zo ya ta zagi waye. Allah ya kiyaye. Magana ta biyu da zan yi, abin da ya faru a jihar Kano kwanan nan, na an samu hatsaniya a garin Rano, yana cikin rashin adalcin da ake yi. Ƙaramar hukumar Rano ko? To a can yadda rahotanni suka bayyana, an ce akwai wani yaro soso soso ya yi wani abu, daga nan 'yan sanda suka kama shi, daga nan sai ya mutu a hannunsu. Wanda suka je suka kai ƙara saboda wannan abin, yaro ya mutu a hannunsu, suka je suka ƙona gidan waɗanda suka kai ƙara. Yanzu in ba Najeriya ba, na rantse maka da Allah, yanzu ka duba ga abin da aka yi ma wannan DPO ne fa na 'yan sanda.
Bai mutu ba ba. Aya mai kai. Kai bai mutu ba wallahi. A babbake shi kawai ɗan kutumar ubansa. Kai ba an biya ni ba, Allah ya tsina. Kai bai mutu ba ba. Aya mai kai. Kai bai mutu ba wallahi. A babbake shi kawai ɗan kutumar ubansa.
To yanzu ku duba waɗannan yaran ku gani.
Kai ba
Matasa, wasu ƙanana, kai ba sai an faɗa maka ba cewa yaran da suka fita don yin wannan an riga an yi rashin sa'a wajen matsalar rashin tarbiyya. Sannan yanzu a dokar ƙasa da dokar Allah fa, yanzu wannan shi tun da ɗan sanda ne aka kashe yana saye da kaki, to shi ya halatta a mai haka. Kakka manta yadda in kana da ɗan uwa kake jin zafi an kashe shi, shi ma yana da ƴan uwa ma. Yau ƴan uwansa dan Allah ya za su ji yana jami'in tsaro a nuna wa duniya shi ga wasu suna mai haka. Idan a matsayinsa na ɗan sanda wani ya mutu a hannunsa, akwai dokar da ce sa ai kullum muke ta ba mai da ɗaukar doka ba. Ba inda mutane za su dinga ɗaukar doka a hannu a ƙasa ya kawo ma ƙasar wa ƙasar alheri. Mutane su bi haƙƙinsu. Abin da ya gagara a nan duniya, Ai matsalar da yake ba gida ɗaya ba ne, za a haɗu a babban kotu. Ita ce kotun wa? Kotun Allah subhanahu wa ta'ala. To za ka ga ƙasar nan ne ake wani zalunci. Su jama'ar gari talakawa galibi su suke. Idan wani yana da alaƙa da gwamnati, in shi yayi ba daidai ba, to nashi ne wa zalunci. Amma su in suka yi ma wanda yake da alaƙa da gwamnati, to su ya halatta su yi mai su mai haka. To da haka dole ne, kamar yadda CP na wannan jihar yake faɗa, yake cewa iyaye akwai nauyi a kansu wajen tarbiyyar da Allah ka duba gani, ƙananan yara ne ba. Eh, haba malam, Saudiya da kake ba da misali da ita, ka je da wuya ka ga ɗan sanda a cikin gari da babban bindiga. Mafi ƙarancin abin da za ka gansu da shi 'yan sandan ita ce pistol. Kuma na rantse maka da Allah, in ka biyo inda ba a bi, kana zuwa ɗan sanda ba wai sai ka faɗa ya faɗa ba, kawai haka zai ma ka koma, daga nan ya gama magana ya juya. In ka isa ka taɓa shi, na rantse maka da Allah, in a Saudiya ne ai kuskure a ce kamar unguwar Sunusi a taɓa mata jami'in tsaro ɗaya, billahi allazi tana zuwa ta kashe duk mutanen unguwar nan saboda shi, saboda gobe kowa ya shiga taitayinsa. Wata iya ha uzunin me to mu jami'an tsaron ma a ƙasar ba su da kowane irin mutunci, ana iya zuwa a yi musu irin wannan wa. Yanzu ku kaddara, kun dai san yana jami'in tsaro wanda ya kai DPO ko yaya ne, lokacin da suka zo bara a rasa wasu makamai da suna iya mai ba kare kansu. A lokacin da za su ɗauko makamansu su yi amfani da shi don me, abin da kuma za a dawo ana cewa sun kashe mutane, ba su ji ba, ba su yi mai ba, ba su gani ba. So mu a madadinmu muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaji zuwa ga hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Kuma a matsayinmu na masu addini, yadda idan jami'in tsaro ba daidai ba muke kira mu ci a yi wa wanda aka zalunta adalci. Ko maganar in da ta faru, ba haka aka zo ba gurare da yawa da sunan zanga-zanga aka bi wasu 'yan sandan aka kakkashe su, aka ja su a titi, wasu aka keta alfarmar iyalansu. Amma za ka ga tun da su aka wasu jami'an tsaro ne, to sun an musu amawa an yi wa banza. To ƙasar da ta riga ta zama haka, ba sai dai a hankali ba. Da lokacin da makaman da ke hannun shi zai amfani, to sai a ce ai shikenan sun kashe wanda bai kamata ba. To gashi nan yanzu kun dai san wannan abun ba sai an faɗa maka ba, ita hukumar 'yan sanda ba za ta zira mai ido ba. To kuma dama abin da Allah ya ce mana, wattaqu fitnatan, kun san wannan bala'in wallahi yanzu sai ya shafi wanda bai ji ba bai mai ba. To shi yasa kuka ga in matsala ta fara cikin al'umma ku, ku tashi ku riƙe hannun wawayen cikin ku. In ba haka ba sai sun je sun janyo bala'in da waɗanda suka fi kowa hankali da kamala a cikin al'umma, sai bala'in yayi ne, sai bala'in ya shafe su. Wannan shine abin da ke faruwa a ƙasar nan. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare gaba, kuma lallai muna kiran mutane duk abin da za a yi a fa daina ɗaukar doka a hannu, a dinga bari hukumomi su ɗauki doka, abin da ba su yi ba su Allah zai tambaya. Wannan shine khalas. Haƙƙin da ya fi kowane haƙƙi girma a ƙasar nan shine na annabi. An taɓa mutuncin annabi, mun ce mutane kar su ɗauki wa doka a hannunsu, a miƙawa hukuma. Wanda duk yake shugaba in yayi ya fita a gaban Allah, in bai yi ba kuma yana da damar ya bai da uzuri, dan da duk suka garwaya da wa da Allah can shi da shi sa ƙarata a can. Magana ta kusa da ƙarshe da zan yi ita ce maganar da na faɗa jiya a karatu, maganar da ta shafi Dr. Ahmad Gumi. Wasu kowa ka san da fahimtarsa. Farko dai tukunna, idan mutum yana maganan kare abin da ya shafi ƙasar Saudiya ne, mu muna kare ƙasar Saudiya ne a matsayin aƙida. Shekarun da muka ɗauko a baya muna yi, ba wanda ya samu, ba kuma wanda ya san muna yi, sannan ba wanda ke ba mu ko sisi a madadin wannan. Wanda irin difa'i da kariya da muke yi akan ƙasar da kuma aƙidar da ƙasar take kai, Wallahi inda wata ƙasar ce da mun kai matsayin a ce ana neman mu, muna da alaƙa da su, alaƙa tawa ta kai tsaye. Amma ba mu yi ba, saboda mun fahimci cewa ga yanayin aƙidar da dalilan da yasa muke ba da kariya. Amma muna so mutane su fahimci wani abu. Allah fa ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai, kuma ya ƙi ya ɗauki rigar rashin kuskure ya sa ma wani mutum matuƙar ba manzan Allah ba ne shi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, sanda duk ka ga na saba da wani ina faɗar wani abu, to kakka ɗauka cewa sanda nake magana a kansa ni ina da wata ƙiyayya da shi a zuciyata, babu. Iya abin da na fahimta nake faɗa. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa kwana da tunanin wani a zuciyata ba. Wai a ce wai ga wani na zo na sa shi a raina ya tare min wani abu, wai da shi nake kwanciya a raina saboda ya dame ni, na rantsi da Allah babu shi. To da abin da kaga na faɗa iya fahimta ta. Dan watakila wasu a baya sun yi la'akari da rududin da nake wa Dr. Ahmad, ba su ɗauka cewa ba matsalar ilimi ka fahimci ta, ka faɗi abin da ka fahimta daban, ka kuma ƙudirce ƙin wani a zuciyarka shi ma wa. To in ka ɗauka haka ne ka aji, ni ba haka ba ne. Abu na uku, ina so mutane su fahimci cewa Dr. Ahmad Gumi ko fa ba musulmi ba ne, kama kaddara a babun taslimul jadali, Allah bai yadda ba fa abin da ba nashi ba ne a jingina masa shi. Maganan wala yajrimannakum shana'anu qawmin alami i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa na ba da misali na ce lokacin da Dr. Ahmad ya fara shiga dazuzzukan nan, yanzu ai na ga bayanin wani tsohon gwamna yana cewa mutanen nan sun taɓa yin magana da shi Dr. Ahmad Gumi cewa mutanen nan kwata-kwata ba su ma san Allah ba. To kuma maganar da ya faɗa kenan cewa mutanen nan sai an shigan musu da addini sannan za a iya gyara lamarinsu. Lokacin da ya zo ya fara shiga daji don yaya za a yi da mutanen nan, a daidai lokacin da duk ƙasan nan ba wani malami da ya isa ya ce yana iya tunkara su a daji in ka cire irin su Malam Ahmad Filin Samji na Katsina. A daidai lokacin ya fara shiga, yana fara shiga su 'yan kudanci sun fahimci zai kawo sauyi ta hanyar yankin nan zai zauna lafiya. Su kuma akwai maslahar su ma dama arewa ba ta zaunawa. Dala ba jaridun kudanci ba da gidajen tibin su su suka fara zuwa suka ce a tuhumi Dr. Ahmad Gumi yana dawa. To daga nan da suka ba da talla daga can su ma nan sai mutanen muwa. Tun a lokacin na zo ne program kusan awa 1.5, na ce a'a, na ce ba zai yiwu ba. Na ce maganan cewa an san inda suke, ai kowa ya san inda suke, a wajen Najeriya suke ko a cikin Najeriya? To Najeriya ba a san iyakarta ba. Ai ba Dr. Ahmad Gumi ba ne kaɗai ya san inda suke, duk nan kowa ya san cewa a cikin Najeriya suke rayuwa. To kaga maganan a ce a tuhume shi ya san inda suke renin wayo ne, kai ma ka san a Najeriya suke, ba wata ƙasa suke ba. Ka gani? To maganar da nake faɗa shine abin da ya faru ɗin nan, wasu daga cikin ƴan uwa sun bubbugo min yau. Akwai abin da bana so in buɗa shi a yanzu saboda ba lokacin buɗa shi ba ne. Yanzu wanda ba musulmi ba, Allah Maɗaukakin sarki cewa in ahadun minal mushrikin istajaraka, idan ɗaya daga cikin mushrikai ine makotaka da kai zai shigo ƙasar ka, yankin ka, ba shi ba ne almusta'man. Allah sai ya ce fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu, ka tabbatar da cewa ya shigo lafiya, ya fita wa ya fita lafiya. Maganar da ake yi, Dr. Ahmad Gumi da zai fita ya bar ƙasar nan, na farko dai sai ya miƙa international passport ɗinsa daga gwamnatin Najeriya. Ita gwamnatin Najeriya ta yadda ta ba shi dama ya fita ya bar ƙasar. Kaga alama ne na cewa shi bai da matsala da ita yanzu ta fuskar me fitarsa. Inda aka je Dan a buga biza a yadda duniya take, daga sanda aka ɗauki passport ɗinsa aka ɗora a kan kwamfuta, duk bayanan da ake da shi dangane da shi, da Allah za su fito ko ba za su fito? Abin da muka ce wannan, ko ka yadda ko kakka yadda, muka ce wannan abin me za mu kira shi ne? Tozarta mutum ne ko me? Daga lokacin da Allah in an yi rejecting aka dawo da e-passport ɗin ba a buga visa ba, akwai matsala a ciki? Eh, kuma kowace ƙasa tana da daman yin haka. Ka aika passport ɗinka kana neman visa ƙasar da sun gani su rejecting su dawo da shi daga ofishin jakadanci, su ce ba za a baka visa ba. Ana yin haka ko ba a yi? Amma idan aka ce an buga visa, wannan alama ne, musamman ba taɓa raunin hanya ba, musamman ta official alaƙar da take ta gwamnati dawa da gwamnati, a zo a ce an yadda har sai da ka shiga ƙasar. Kana iya shigar wa mutane ƙasa ba da yadda su ba. To wannan ita ce maganar da muke yi. To sai wasu suke nuna a'a, ai sun ji daɗi da aka mai wannan. A na ce a'a, fahimtar ku daban. Di yadda na saba da mutum, wallahi ni dai abin da Allah ya faɗa cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin alami, shi yasa daga nan ne na fahimci wato in ka saba da mutum, kafin ka iya daurewa ka mai adalci, wallahi malam yana da wahala. Shi yasa kaga Allah ya kawo ka'ida ƙwaya ɗaya kawai, ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ke jin tsoron kada su haɗu da Allah a ruƙuma rigima, to abin da zai shine wa nahan nafsa anil hawa. To wannan yana daga cikin abin da in ba ka hana zuciyarka abin da take so ba, wallahi ba za ku iya sabawa da mutum ba a wani abu kuma ka zo magana kai adalci a kai shi. Wannan kuma ya yi wahala hatta wajen kai shi faɗan Najeriya da yana da iko ya ga Allah su keɓe da shi ya ce Allah ka ga wani, eh to billahi allazi kakkame kaza kakkame kaza, wallahi da yayi haka ne ko ba haka ba ne? So sai wasu na nan suna cewa to saurani tunda an hana shi shiga, to ni ma ya kamata in naje a yi me. To ka bari in hakan ya faru sai ka zuba ruwa a sha. Ga su Malam Usman sun sani, ka je ka bincika. Ni ban cikin malaman da Allah ya jarrabe su da san zuwa umara ko aikin haji. Eh, in ba dole ba ma ni a'a, misali ba ni yanzu da ana ban zaɓi kuma a jitar da kyau daga mumbarin nan. Yanzu kujeran aikin hajji ta kai nawa? Miliyan 8 ko? Na rantse da Allah, ni da ana bin tatawa a duk shekara da ka biya wanzu naira miliyan 8 zuwa 10 da masauki da waye da waye in tafi, wallahi gara ka zo ka ce ga miliyan 10 nan in san yadda zan yi da ita. Saboda yanzu yanda ake dimfarin sallah babban nan, miliyan 10 nan da akwai ta, wallahi mutanen da zan cire cikin damuwa suna da mugun yawa. Ba haka ba ne? To ni nawa fiqihun kenan. Eh, yanzu ka gani, yanzu akwai mata da kake alaka da su, wasu ƴan uwa, wasu waye a ciki, wasu yanzu ka zo bata taɓa ganin naira 100,000 ba lokaci ɗaya. Idan ka kasa miliyan 1 200,000 nawa zai baka? Mutum biyar. Kaga mutum biyu 10 ba miliyan 2 ba kenan. Wasu in ka kasa su mutum 10 mata, ka ɗauki 200,000 ka ba su kace su sana'a, wata daga nan ka hura mata re. Ba haka ba ne? To saboda ba mu aiki yi yawwa, in Allah ya kawo kakka damu, ai mu musulmi ne, mun imani da kaddara mai kyau dawa duk kuma abin da Allah ya yi na hukunci za mu ɗauka, zuwa ko me ko rashin zuwa. Kai da baka taɓa zuwa ba kai ta dama, kai da yunkurin ka je. Mu da dama mun abin nan ba sai a hankali ba. Magana ta ƙarshe da zan yi, a yi haƙuri na ja lokaci, kuma kun san sallah tana matsowa, sallah babba ko saura kwana nawa ne? To an ga wata ko? To saura kwana 9 a yi sallah ko? To magana ta ƙarshe da zan yi, magana akan Sanata Jibrin Barau Maliya, dangane da ainihin wato ƙoƙarin da ya yi Na wannan polytechnic da ke ina Kabo, janyo ta da mayar da ita ta zamanto jami'ar kimiyya da fasaha. To wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Shi yasa kwanan nan da wani bidiyo ya bayyana, aka zo ana ta cece ku ce akan shi, ai ya je wani guri a an me kaza. Sai da na wani ya ce min, "Ka koma malam ka kalli bidiyon da kyau." Kuma na koma da gaske na sake kallo, sai na fahimci a lokacin da Akpabio ɗin ya zo introducing ɗin mutanen da suka zo, dan zaka ga in yi miƙa hannu sai an ɗan samu abin nan kafin shi Akpabio ya sake yi mai ya sake dawowa, sannan ya bashi hannu. Sannan na ce mu ƙaddara ma cewa ba haka ba ne abin yake. Idan ka ɗauki cewa ba haka abin da yake ba, ko dai ka ce waɗanda suka yi masa haka sun masa haka ne shi musulmi ne, saboda su ba musulmi ba ne. A to dama wanda ba musulmi ba idan ya wulaƙanta musulmi abin mamaki ne? Me abin mamaki a ciki? Ai wanda ba musulmi ba dama su haɗu da musulmi ya karrama shi, shi ne abin mamaki, ba ya me ba, ba ya wulaƙanta shi ba. Sannan abu na biyu muka ce idan sun ainihin wato yi mai haka ne saboda ya fito daga yankin nan, za su mai haka ne saboda sun gane yana da kishin al'ummar shi da ya fito daga cikinta, ko saboda shi banza ne? Kaga yana daga cikin ai kishin shine irin wannan aikin. Kuma ai abin da kullum muke faɗa, duk wanda Allah ya bashi dama to yi ƙoƙari kafin ya tafi. An ce ana biki gidan sukari, ya ce me to i wani abu na yankinka, ko da bayan baka al'ummar ka za ta tana cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ina kyauta zaton a kaddara ma da haka suka mai, ka san ba za su mai haka ba sai dan sun gane cewa wannan cikin mutanen arewan yana cikin mutanensu da suka san abin da suke suna da amfani. Ko kuma ka kaddara saboda hasadar da za a mai akan mukami. Kuma daga lokacin da ka kaddara ma in haka ne, in ka lissafa a ce mutum miliyan sama da 250 a Najeriya, amma ana lissafin mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar na mukami a ce yana ciki, wannan sai ya cire shi daga mukamin da yake dan sun mai haka. To duk wanda ka faɗa daga cikin waɗannan guda hudun yana da amsa. So ni na san akwai aikace-aikace da Barau yayi da yawa. Na taka na je Kabo ɗin nan, na gansu da idona. Kuma alhamdulillah, ko ina mutum yake bai rasa 'yan kurakurai a matsayinsa na mutum, sannan da waɗanda suke hussadu. Amma zuwa na garin da abin da na ji daga mutanen garin, duk lokacin da aka ce kaso kusan 8 na al'umma suna faɗa alkhairi a kanka, to kaga dan an samu kaso biyu ko ɗaya, wannan dama ba za ka iya raba mutane. Wani haka kawai baka mai komai ba sai ya ce wallahi shi kinka yake. A ce wani mai fare, ce wallahi shi dai haka kawai baka mai ba, kuma ba wani dalili. Saboda haka Barau gaskiya mutum ne mai mutunci, kuma yana daga cikin shugabannin da suke sauraron malamai da mutunta su. Duk lokacin da aka ce ga wani abu na gyara ya taso kuna neman shi, zai saurari mutane, ya ji daga gurin mutane. In abu ne da mutane ba su fahimta ba, shi ma a ji daga wa, a ji daga gurin shi. Sannan mutanen mu su gane cewa wallahi babu ran da za mu ciyar da yankin nan gaba sai lokacin da aka samu akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin malaman addini da shugaban addini. Sannan za a iya ciyar da yankin nan gaba, yankin nan ya zauna lafiya. To ku kuma mutane sun je sun samu wata ka'ida, wai alamar kai malamin Allah ne kullum aga kana rigima da wa. A Allah ya kiyaye. Wanda ya ga zai iya yi, ga ta gashi nan. Da mu dai a in ba abu ba ne ya ci karo da addini. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.